To kuma maza, idan ka dawo gida yanzu, kamar idan ka dawo gida, za ka iya ka yi wanka, ka yi brush. In ka gama wanka, za ka fito falo. Idan ka zauna dining table, ka gama cin abinci, kun gama, za ka iya ka koma ciki. In kun shiga ciki da matanka inda za ku kwanta, idan kana so ka having sex da matanka, sai a lokacin ne ita kai ma za ka yi mata wasa, za ka sha mata kunnuwa, ka zo ka shashsha nononta. Kai ma idan har za ka iya ka yi sucking nata ma, za ka iya ka yi sucking gabanta duka. In ka zo ka shashsha mata nonuwa, ka gama, ka shashsha mata gabanta. Idan ka gama sha, a wannan lokacin ma kai da kanka za ka ji ta jiƙe. A lokacin kai ma za ka fara yin sex, dukanku za ku ji daɗi. Amma idan a ce wai za ka dawo ne ka kwanta kawai ka ce mata buɗe, ta buɗe kawai ka saka, ai baya da amfani. Wannan ai ba sex ba, wannan ya zama to kamar wasan yara ne. Yanzu dukanmu mun riga mun waye, ya kamata idan ka dawo, idan har kana so ka kwana da ita ne, a wannan lokacin ya kamata ka yi wasa da nonuwanta. In ka gama wasa da nonuwanta, ka gama sucking nonuwanta, ka gama, ka yi sucking kunnenta. Idan ka gama wannan sucking kunnuwanta ka gama, za ka iya ka zo ka sauko ƙasa. Idan har ba za ka sha mata, in ba za ka sha gabanta ba, za ka iya ka yi wasa da ita inda ya kamata. Tsawo dai ta minti 30 za ka ɗauka kana wasa da ita. Amma idan ba haka ba, dole ta yi tunani ta ce mai gida na baya min abun da ya kamata. Ka ga lokacin da ta ganka, ta san za ka ce buɗe ne kawai, idan ta buɗe sai ka saka. Ita ma a lokacin za ka gan ta saba da haka, ba abun da za ta iya ta yi maka hakan ɗin. So ya kamata ka dinga yin romancing na mace, domin ka sani idan ka riga ka aure ta ba inda za ta fita waje ta yi. Amma kullum idan ka zo ka yi mata abun da bai kamata ba, ai dole ne idan ƙawayenta na hira, hankalinta zai ta tafiya wajen, ta ce to mai gida na fa baya min abun da ya kamata. Kamar masu babban gaba, wani za ka samu yana da babban bura, idan baka yi romancing matanka ba, ai dole ka ji mata. Kuma kai ka ga idan ka ji mata, damuwa ne a rayuwa. Ya kamata a ce idan za ka kwana da matanka, ka natsu ka yi romancing nata mai kyau. Ka yi romancing nata, ka sha mata nonuwa mai kyau, ka sha kunnenta. Kai da kanka ma za ka ji kai abun za ta ji daɗi, kai ma abun zai maka daban, kai ma za ka ji daɗi. Amma idan baka yi mata wannan abubuwan ba, dole ne zai zamana gidanku zai ta wani iri-iri, ba soyayya. Idan kana wannan abubuwan, dole soyayya yana nan yana tafiya a gida. So ya kamata maza ma ku yi ta yi ma mata abun da ya kamata sosai idan ta za ku kwana da juna. Idan kuma masu ƙananan bura ne, dole ku wasa da mata. Ko don za ku ce a bura na ƙarami ne, ko ban yi wasa da ita ba kawai zan iya shige ta, babu ne. Za ka iya ka yi wasa da ita sosai inda ya kamata. Idan ka yi wasa da ita, ka gama, kafin nan ka ce za ka yi amfani da ita. Amma idan ka ce wai kai ƙaramin bura ne kawai za ka zo ka ce mata to ki buɗe, in ta buɗe kawai sai ka shiga, ai ba shi da amfani. Ya kamata ka yi mata wasa sosai inda ya kamata ta jiƙe kafin nan ka shiga, domin ita ma ta ji daɗi, kai ma ka ji daɗi. So wannan abubuwan da muke koya muku, ba wai muna koya muku akan cewa mu 'yan iska ko wani abu ba, muna gyara muku gidanku ne domin ku koya inda za ku zauna da matayenku, mataye, domin inda za ku zama da mazajenku. Kun gan abubuwan soyayya zai ta tafiya kullum, ba za ka samu damuwa da matanka ba. Matanka ita ma ba za ta samu damuwa da kai ba, gidanku zai ta zama to soyayya ne kullum. Mata ba wai za a zauna wai idan an tashi da safe an wanka sai a ɗora zani a ƙirji ba, babu. Idan kin wanka, za ki nemi sexy kayan ki ne ki saka. Kayan da idan ma mijinki yana gida, kowane lokaci ya kalle ki, jikin shi zai ta tashiwa. Amma a ce wai kullum ke ne da zani a ƙirji, a'a, ke ne da hijabi a jiki, kullum kina nan kina tafiya kawai bubu ba inda ya kamata. So kin gan ba zai yi ba.
Ya kamata ki nemi sexy kaya idan kin wankanki, idan kin gama wankanki, sai ki gyara jikinki. In kin gyara jikinki, ki sa sexy kaya, ko zai tafi aiki ne ma, in ya kalle ki kai zai ce mata na ba gwanin kyau take da shi ba. Idan ta kama in ta tafi, in ya tafi aiki, zai ta tuna da ke. Ba wai idan kin haifu yara ɗaya, biyu, ki ce wai ba za ki gyara jikinki ba, ƙarya ne. Ya kamata ki gyara jikinki sosai inda ya kamata, domin ta wurin haka ma yara za su koyi tsafta. Amma in kin tashi wai a rayuwanki wai don kin haifi yara biyu ki ce kai na tsufa, wai wayannan an bar ma yara ne, babu. That's mean mijinki zai ta tunani, zai ce kai, inda na auro mata na ba fa ba haka take ba. Dole ne idan kin haifi wannan yara biyu, ya kamata ace kina gyara jikinki, kina wanka, kina sa kaya masu kyau. Bai kamata ace kullum za ki ta zama da dotti wai domin ke mama ba ne, babu. Yara ma su ma za ki kalla su ma sun zama suna da dotti, su ma suna da ƙazanta ba. Idan kin haifi yara biyu, kina gyara jikinki, kina gyara jikinki inda ya kamata, ke ma da kanki za ki kalla za ki ta dawowa young. Har mijinki zai ta cewa kai, mata na fa ba ta tsufawa, mata na yarinya ne har yanzu. Amma in kin ce za ki bar jikinki ba inda zai yi, ba za ki ta bar jikinki da dotti ki ta zama haka nan. Wallahi tallahi kullum kina nan kina tsufawa ne. Amma ya kamata ace kina gyara jikinki, ki gyara jikinki, ki ta idan yamma ya yi kin gyara jikinki mai kyau, kin gama wankanki, idan yara sun yi bacci, za ki iya ki saka ma mijinki sexy kaya inda ya kamata, domin shi ya ta ganin ki kullum kina nan a sexy naki. Amma idan ba haka ba fa, dole ne ya je ta bin wata a waje. Watan kuma kin san yara nawa take da shi? Ba zai wuci tana da yara uku, huɗu ba. Amma bisa ga inda take gyara jikinta, shi yasa mai gidanki yana ganin ta yana binta. So ya kamata mu ce mata mu yi ta gyaran jiki mai kyau, mu gyara jikinmu, mazaje mu ma mu yi ta gyaran jikinmu. Ba wai domin kai ma ka haifu ya kamata wai kai ma namiji wai ka ce ba za ka gyara jikinka ba. After all, da ka yi gaye, yanzu ne wai ba za ka yi gaye ba, ka zama baba. Bai kamata ba. Ya kamata kai ma ka gyara jikinka mai kyau. Matanka ita ma ta yi ta kallon ka kana zama young young a rayuwa. Ka kalla a wancan lokacin soyayya kuma yana tafiya. A in muna soyayya kullum muna ƙaunaci juna, ba ma faɗa. Yaranmu ma su ma za su koya daga wurinmu kullum. Ka kalla za su yi ta ƙaunaci junansu ba faɗa. Kuma duk inda suka je ba za san su da faɗa ba, za san su da ƙaunacin mutane, za su yi ta ƙaunaci mutane inda ya kamata. Amma wai kullum gidanmu da faɗa, yau mu da ke faɗa, jibi mu da ke faɗa, ku da matanka faɗa, kowane lokaci faɗa, baya da kyau. Ya kamata a ce ke ma kina nan, in wani abu ya haɗa ki da mai gidanki, za ki iya ki kira shi ki ce, "Ah, ga abun da ya haɗa mu da ke fa, ga abun da ya haɗa mu da ke, my dear, ni ka yi min laifi." Sai ta ce to, sai ya ce to ki gafarta mun fa. Ke ma shi ma sai ya roke ki gafara, ke kuma sai ki yafe mishi. Ba wai za ki riƙe a zuciyanki ba, wai yau zan yi maganin shi. Idan ya zo zai kwana da ke, in an ce ki yi romancing, za ki ji haushi, ba za ki yi romancing ba, ki wai ba za ki ba shi ba. To a wannan lokacin kina kore shi ya je waje ya nemi wata. Amma idan kina nan kina kwantar mishi da hankali, idan ko da ya ɓata miki rai, ki zauna ki yi romancing nashi mai kyau, ki ba shi tukuna. Idan ya gama ci, za ki iya ki tashe shi ki gaya mishi, "A darling, ga abun da ya mun, ga abun da ka yi mun, raina ya ɓaci." Sai shi ma a wannan wurin dole ya ce miki ki yi haƙuri. So ya kamata mu yi ta haka. Kuma ba wai ina irin kin ji mace mijinki yana neman wata a waje, sai ki kira shi kina.